شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Masu sauraronmu da masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a waɗannan karatuttuka masu albarka a wannan majalisi na 14 daga cikin majalisai waɗanda muke gabatar da tafsirin Ramadan a wannan masallaci na Bilal bin Rabah a wannan rana ta Juma'a, 16 ga watan Ramadan, shekara 1439, wanda ya zamanto cewa ya yi daidai da 1 ga watan Yuni na shekara ta 2018. A jiya mun faro bayani game da kissar Annabi Musa shi da mutanensa lokacin da aka yi kisa, ya zamanto cewa an rasa wanda ya kisan. Allah ya musu wani umarni, suka yi ta jayayya da Allah. Allah yana cewa wa idh qala Musa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذنا هزوا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر، لا فارض ولا بكر، عوان بين ذلك، فافعلوا ما تؤمرون.
Wani daga cikin Banu Isra'ila, kamar yadda bayani ya tabbata a littattafan tafsirai, ya kasance mai tsananin kuɗi, yana da dukiya mai yawa. To amma kuma sai ya zamanto cewa ba shi da ɗa, ba shi da jika wanda zai gaje shi, ba kuma shi da 'yan uwa. Amma akwai wani ɗan ɗan uwan shi guda ɗaya wanda shi kaɗai ne zai iya gadar shi. Saboda haka wannan yasa ya zamanto cewa wannan ɗan ɗan uwan nasa ya ƙosa ya gaje shi, don haka sai ya je sai ya kashe shi. Saboda haka da ya kashe shi kuma, abinka da ɗan adam, sai kuma ya je ya jefar da shi a gaban gidan wani mutum, kamar yadda wasu masu tafsirin suka faɗa. Wasu kuma malaman tafsirin suka je ya je ya ajiye shi a wata mahaɗa ta hanya. Saboda haka sai kuma ya koma yana neman wanda ya kashe shi. Wasu rawayoyin suka ce ya je wajen Annabi Musa yana noman cewa a nemo masa wanda ya kashe masa makusanci. Saboda haka Annabi Musa, Allah ya ƙara masa tsira da aminci, shine sai ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, shine Allah ya ce siyanka saniya. Shine Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu labari a cikin Suratul Baƙara, wanda daga nan ta samo sunanta ma na Suratul Baƙara ɗin. Daga ainihin wannan labarin saniyar da Allah zai ba mu labari, a nan aka samu sunan surar ta Albakara. Albakara yana nufin saniya. Saboda haka sai Annabi Musa ya ce da mutanensa, saboda kamar yadda ya zo a wasu ruwayoyin, har ya kai za a fara yaƙi. Saboda haka sai wasu suka ba da shawara suka ce, tunda akwai annabin Allah a tsakaninku, ku je ku nemi shawarar mana. Saboda haka Allah yake cewa a nan, wa idh qala Musa liqaumi, ka ambata lokacin da Annabi Musa ya ce da mutanensa, inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara.
Allah yana umarta ku da ku je ku yanka saniya. Idan kuka yanka saniya, aka dake shi da wani ɓangare na jikin saniyar, to insha Allah matsalar za ta warware. Da yake kangararru ne, sai suka ce a tattakhizuna huzwa? Suka ce, haba, ya kake mana izgilanci? Yanzu mutum ya mutu an rasa wanda ya kashe shi, ana neman hanyar da za a gano wanda ya kashe shi, ka ce a yanka saniya. Menene alakar yanka saniya da kuma gano wanda aka kashe? Qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Yace ka ni ina neman tsari ga Allah subhanahu wataala in zamanto daga cikin wawaye waɗanda ba san abin da suke yi ba. Don haka abin da na gaya muku shine daidai. To amma saboda su wahalar da kansu sai suka ce, yanzu dai tun da haka ne.
ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون.
Suka ce tun da haka ne, to ka roƙi Ubangijinka ya gaya mana haƙiƙanin yadda ita saniyar take. Saboda haka sai yake cewa ai Allah Maɗaukakin sarki yana cewa innaha baqaratul la faridun, ita wata saniya ce wacce take la faridun, ma'ana ba tsohuwa ba ce, wala bikrun, kuma ba yarinya ba ce, awanun baina zalik, tana nan a tsaka tsaki, ita ba tsohuwa ba, ita kuma ba budurwa ba. Faf'alu ma tu'marun, amma abin da ake so da ku shine ku je ku yi abin da aka sa ku, kar ku tsaya kuna dogon bincike. Amma da yake kangararru ne, sai da suka ƙara wata tambayar.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha. Suka ce to yanzu abin da za a yi shine ka roƙan mana Ubangijinka ya gaya mana launinta, tunda da ya gaya mana haƙiƙanin yadda take, ya ce ita ba tsohuwa ba, ita kuma ba yarinya ba, tsaka tsaki. To amma yanzu abin da muke buƙata shine ka je ka roƙe shi ya gaya mana menene kuma launinta. Qala innahu yaqul, sai ya ce ai Ubangijinku yana cewa innaha baqaratu safra, ita wata saniya ce wacce take safra, ma'ana mai fatsi-fatsi, faqi'un launuha, ma'ana launinta ta tas yake, ba ta da ratsi, tasurrun nazirin, duk lokacin da wasu masu kallo suka ganta to zai zamanto cewa tana faranta musu rai. Saboda haka faqi'un launuha a nan gurin abin da yake nufi shine ba ta da wani ratsi, ma'ana launi ɗaya ne da ita, tunda za ka ga wata saniyar tana da launin fari da baki, wata kuma za ka ganta tana da wani launin na daban. To amma ita wannan tas take, duk kuma wanda ya ganta zai zamanto cewa ta ba shi sha'awa. Amma duk da haka ba su haƙura ba, sai da suka sake neman shi ya ƙara wata addu'a.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون.
Qalu du'u lana rabbaka, suka ce ka sake roƙon mana Ubangijinka, yubayyin lana ma hiya, yayi mana bayanin yaya take ita wannan saniyar da za mu yanka. Innal baqar tashabaha alaina, ka san akwai shanu da yawa, don haka gaskiya wannan saniyar da aka ce mu yanka tana mana kamanceceniya. Amma wa inna insha Allahu lamutadun, amma da taimakon Allah da izininsa da yardarsa za mu kai zuwa inda muke buƙata. Saboda haka a daidai nan gurin sai ya zamanto cewa sun yi togaciya, suka nemi Allah ya shiryar da su zuwa ga daidai. Wannan yasa daga wannan tambayar da aka ba su amsa, Ba su sake yin wata tambayar ba. Shine Allah ya ba su amsa da cewa innahu yaqulu.
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Kala innahu yaqulu, sai ya ce ai Ubangijinku yana cewa innaha baqaratun la dhalulun tuthiru al-arda wa la tasqil hartha. Mana ita wannan saniyar ba ta aiki, mana ba ta iya yin aiki ba, ba ta yin huda, shine ma'anar tuthirul ard, huda kenan ko noma ko wani abu makamancin haka wanda ake yi da shanu a gona. Wala tasqil hartha, sannan kuma ba a ɗora mata abin ruwa domin ta shayar da shuka. Musallamatun la shiyata fiha, babu wani aibu a tattare da ita, shine ma'anar musallamatun la shiyata fiha. Qalu al'ana ji'ta bil haqq, suka ce yanzu ne ka zo da gaskiya. Fa zabahuha wa ma kadu yaf'alun, sai suka yanka ta, wa ma kadu yaf'alun, amma da kyar ma suka yi, kamar ba za su yi ba. Kamar yadda malamai suka faɗa shine a lokacin da suka nemi waɗannan siffofin sai suka same ta a wajen wani mutum ko kuma wajen wani wata mace, ita kuma da ta san suna tsananin buƙata sai ta ninninka musu kuɗin. Saboda kamar yadda wasu malaman tafsirin suka faɗa, shi wanda yake mai saniyar sai da ya nemi cewa za a ba shi cikin fatar saniyar na zinare. Suka je wajen Annabi Musa suka ce to gashi an samu amma ta yi tsada. Ya ce to ai ku ne kuka tsananta wa kanku, don haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya tsananta muku. Inda tun da farko da aka ce inna Allah ya amurukum an tazbahu baqara, da sun je sun samo wannan mutumin kuma yi abin da ake so. Saboda haka a nan gurin sun tsananta wa kansu, don haka Allah subhanahu wa ta'ala shi ma a nan gurin kamar yadda ya zo Allah Maɗaukakin sarki ya tsananta musu. Kamar yadda malamai suka faɗa, asali in ba ma sun a ce insha Allahu ba a ƙarshe, to da ma asali ma ba za ma su iya gamsuwa da wannan magana ta ƙarshe ba, da dole sai sun sake yin wata tambayar. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa idh qataltum nafsan.
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون.
Maimakon irin wannan mu'ujiza da kuma ƙudura da Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna a hannun annabinsa Annabi Musa, ɗaya daga cikin ulul azm, maimakon ta sa su su ƙara imani da Allah, su zamanto cewa sun ƙara girmama Allah da kuma Annabi Musa, amma sai aka samu akasin haka. Allah ya ce sun makasat qulubukum min ba'di zalik, bayan wannan abin ya faru sai zuciyarku ta ƙara ƙeƙashewa. Fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa, sai zuciyarku ta zamanto kamar zuciyar dutse, ta koma kamar yadda kaga dutse, duk da dutse ba shi da zuciya, da haka sai zuciyarku ta zama kamar yadda dutse yake. Au ashaddu qaswa, kai ta ma fi dutse ƙeƙashewa. Malamai suka ce a nan gurin au a nan gurin tana ma'anar wawun ne, saboda idan ka ce au Fassara ta da yadda take a nan zai zama shakka, a Ƙur'ani kuma babu shakka. Saboda haka ma'anar fahiya kal hijarati au ashaddu qaswa, ma'anarsa shine wa ashaddu qaswa, ma'ana ta ma fi dutse ƙeƙashewa. Menene dalilin da ya sa ta fi dutse ƙeƙashewa? Allah ya ce saboda wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, saboda daga cikin duwatsu akwai dutsen da zaka samu ruwa yana gangarowa daga cikinsa. Wasu malaman suka ce ana nufin duka dutsuna, wasu malaman kuma suka ce a'a, ana magana ne akan dutsen Annabi Musa, saboda kaga Annabi Musa, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa a ayoyin da suka zo a baya, wa idh istasqa Musa liqaumihi fa qulna idrib bi asakal hajar. Saboda kaga dutsen da Annabi Musa yake da shi yana fitar da ruwa wanda in Banu Isra'ila suna jin kishi kawai za su sha ruwa. Amma dai ya fi zama mu'ujiza idan da kuma ijazin Alkur'ani idan aka bar shi a buɗe, ma'ana a cikin dutsuna akwai wanda yake gangaro da ruwa, yake gangaro da ƙoramai, za ka samu ƙorama tana gangara daga cikinsa. Wa inna min halama ya shaƙaƙo, a cikin ma dutsuna akwai wanda za ka ga ya tsage, fa ya minhu ma, sai ruwa ya fito daga ciki. Wa inna min lama yahbitu min khashyatillah, akwai wanda kuma yake sakkowa saboda tsoron Allah. Kamar yanzu aka yi wata girgizar ƙasa ko aka yi wani barkano, zaka ga dutsuna suna rawa, wani wanda yake can sama sai ya faɗo. To kaga wannan yake nuna shi yana da ƙarancin ƙeƙashewa. Don haka ku zuciyarku ta fi ƙeƙashewa fiye da dutse. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa alam ya'ni lillazina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Sai Allah madaukakin sarki yake cewa kada su zamanto yanzu bai kai bai isa ba, lokaci bai yi ba ga waɗanda suka yi imani ya zamanto cewa zuciyarsu ta yi ƙanƙan da kai, ta yi taushi saboda ambatan Allah. Allah ya ce kada su zamanto kamar waɗanda aka ba wa littafi, fatsala alaihimul amadu faqasat qulubuhum. Gashi zamanin su yayi tsawo amma kuma zuciyarsu ta ƙeƙashi. Allah subhanahu wa ta'ala da yawa yana alakanta abubuwa da zuciya, saboda ita zuciya gaba ɗaya gyaruwar al'amura gaba ɗaya yana da alaƙa ne da zuciya. Idan ta lallace to dukkan al'amura suna lallacewa, kamar yadda a Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala inna fil jasadi mubgha idza saluhat saluhal jasadu kullu. A cikin jiki akwai wata tsoka wacce take in ta gyaru to dukkan jiki yana gyaruwa, ala wahiyal qalb, wannan shine zuciya. Mutane da yawa idan ya zamanto cewa aka yi musu wa'azi game da tsoron Allah, aka ce tsayar da gemu saboda suna Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, ka dinga yin kaza saboda sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, sai shi a taɓawa hahuna, ai tsoron Allah a daidai nan yake. Don haka ai ba matsala ko da ka aske gemu, ka saki wandonka yana jan ƙasa, kana shan sigari, a taƙawa hahuna, kawai ya zama tsoron Allah ka yana nan. To ya za a fassara wannan hadisin? To yanzu wannan yana nuna kenan ba matsala idan mutum yana harkokinsa ko yana zina, yana shan giya, in dai akwai tsoron Allah nan ba matsala. Ya kuke gani? To me fassara ta hahuna? Hadisi ne ingantacce wana. Menene ma'anar attaqwa hahuna? To mutane da yawa suna kafa hujja da wannan hadisin su sharholiyarsu, kawai sai su ce maka ai ba matsala, tsoron Allah a zuciya yake, inna akramakum indallahi, yawwa, wanda ya fi girma a wajen Allah shine wanda ya fi tsoron Allah, kuma tsoron Allah ai ba a ganin shi a fili. Saboda haka sai mutum ya tashar holiyarsa ya ce ma taqwa hahuna. Na Malam Nura ya ce asali a tsoron Allah yake, a tsoron Allah a zuciya yake, amma ana ganin shi a gabbai. Ya kusa, amma ina son a bada amsar da wata siga. Na'am. Na'am. Yawwa, ma'ana duk mutumin da yake yin sharholiya to yana nuna zuciyar ma ba a gyara take ba.
Saboda ai ita Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a hadisin, idza saluhat saluha al-jasadu kullu. So alamar aikata sabo da mutum yake alama ce da take nuna cewa ita kanta zuciyar bata gyara ba. So in ya gaba hujja da attaqwa hahuna, alama ce da take nuna babu taqwa aslan, babu taqwa hahuna din, babu ita. Saboda inda tsoron Allah, to zai zamanto tsoron Allah ya an ga tasirinsa a jiki. So duk mutumin da yake aikata sabo yana nuna cewa ba shi da tsoron Allah. Shi yasa na hina ya zini wa huwa mu'min. Na'am, mutum ba zai yi zina ba yana yin zina alhalin yana mumini. Wala yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Da haka shi yasa Allah subhanahu wataala a cikin suratul Hajj yake cewa fa innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Ai idan dina ba sa makancewa su ga abin da yake faruwa, amma abin da yake makancewa shine ta'amal qulubul lati fi sudur, zukatan da suke cikin kiraza su ne ba a amfani da su. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya sanya waɗanda suke da zuciya amma ba sa amfani da ita daidai suke da wanda ba su da zuciya. Allah yana cewa a suratul Araf: wala qad zara'ana li jahannama kathiran min al-jinni wal ins. Akwai waɗanda kawai 'yan jahannama ne daga cikin da yawa daga cikin 'yan aljanu da kuma mutane. Me yasa? Lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukata amma ba sa fahimta komai da wannan zuciya. Da haka da ita da rashin ta ba ɗaya ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala a wani gurin ya korewa ma wanda baya wa astuwa cewa bai da zuciya. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Shi yasa haka ko da Hausa ma in mutum bai san abin da yake ba ko kuma baya jin girman, sai a ce Allah ya kyauta, wani ba shi da zuciya, bai da zuciya. Haka ne ko ana faɗa a nan ma ko wani bai da zuciya? Eh, shine saboda me? Bata mai amfani ba. Shi yasa sai a siffanta shi a kore masa ita ma gaba ɗaya. Na ga shi yasa a nan gurin Allah subhanahu wataala ya ce gara dutse da zuciyarsu. Kaga shi dutse ko a ruwa kasa shi ko a mai kasa shi ko dafa shi kai ba zai canza ba. Amma Allah subhanahu wataala a nan gurin ya fifita zuciyar Banu Isra'ila, ya fifita dutse akan zuciyar Bani Isra'ila ta ɓangarori uku. Saboda a cikin duwatsu akwai wanda ruwa yake zubowa, a cikin duwatsu akwai wanda yake tsagewa ruwa ya fito, a cikin duwatsu akwai wanda yake fasowa daga sama ya faɗo ƙasa saboda yana jin tsoron Allah. Wama Allahu bi ghafilin amma ta'malu. Amma ku je duk abin da kuka ga dama ku yi, Allah ba zai gafala daga abin da kuke aikata ba. Afa tatma'una.
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله، وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
Wai yanzu waɗannan Banu Isra'ilan da aka yi muku bayanin su da kuma irin kangarewarsu, kuna fatan su imani da ku? Shine ma'ana afa tatma'una an yu'minu lakum, yanzu kuna tunani kuna kwaɗayin su imani da ku. Wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, kuma akwai wasu daga cikin su ma suna jin zancen Allah. Wasu malaman suka ce abin da ake nufi da cewa suna jin zancen Allah shine ma'ana akwai lokacin da suka nemi Annabi Musa ya ji yadda su zancen Allah. Shine lokacin da Annabi Musa ya zaɓi mutum 70 ɗin nan suka tafi don ganawa da Ubangiji, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa suratul Araf: waqtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Suka nemi su ji zancen Allah kuma suka ji, amma daga baya suka ce kai, mu fa ba za ma mu yadda dan mun ji zancen shi ba sai mun gan shi ido da ido. Shine Allah ya hallaka su daga baya kuma da Annabi Musa ya yi kuka ya roƙi Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya tashe su. Saboda haka wannan yana daga cikin fassarorin da aka yi. Akwai kuma fassarar wacce gaskiya ta fi zama zahiri, shine wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, wasu daga cikin su suna jin zancen Allah, ma'ana akwai attaura a tattare da su, sun karanta ta, sun san abin da suke ciki yake cikinta, amma kuma thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqalu, bayan sun fahimci abin da yake cikin attaurar sai da suke so, wahum ya'lamun, alhali sun san ba gaskiya ba ne. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa a suratul Ma'ida: fa bima naqdihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiya yuharrifuna al-kalima an mawadhi'i, saboda yadda suke warware alƙawararraka muka la'ance su, muka sanya kuma zukatansu suka zama ƙeƙasassu. Yuharrifuna al-kalima an mawadhi'i, suna canza magana daga asalin gurinta. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufr, ya kai annabi, waɗanda suke gaggawa zuwa kafirci kada su bakanta maka rai. Allah ya siffanta su a cikin wannan ayar da cewa yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadhi'i, suna canza magana daga inda take. Yaquluna in utitum hadha fakhuzu wa in lam tu'tahu fahdharu. Ba ma iya abin da suke yi ba kenan. Wa idza laqul ladzina amanu.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
Kamar yadda wasu malaman tafsirin suka faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da ya sanya doka cewa ba wanda zai shigo Madina sai wanda yake mumini. Saboda haka sai ya zamanto wasu daga cikin manya-manyan kafirai na Yahudawa sai suka ce, idan kun je ku ce ku muminai ne, idan kun dawo kuma sai ku kafirce. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan ayar inda yake cewa: wa idza laqul ladina amanu qalu amanna. Idan suka haɗu da waɗanda suka yi imani, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, qalu amanna, sai su ce mun yi imani. Wa idza khala ba'dhum ila ba'd, idan sashin su ya kadaita da sashi, qalu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum li yuhajjukum bihi inda rabbikum, sai su dinga ce musu, yanzu me isa kuke gayawa waɗannan sahabban cewa wannan shine annabin da dama aka ba mu labari a kan shi? Idan kuka yi haka to za su kafa muku hujja a wajen Ubangijinku. Shine ma'anar li yuhajjukum bi inda rabbikum, ma'ana idan an je wajen Allah za su ce da gangan ne kuka ƙi yin imani, kun san shine annabin. Kamar yadda wata ayar a cikin surata Ali Imran take cewa: wa qala ta'ifatun min ahli kitabi aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajhan nahari wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Ku yi imani da abin da aka saukarwa da waɗannan mabiya Muhammadin a farkon rana, a ƙarshen rana kuma sai ku kafirci. Wannan ƙila ya sa su ma su bar imanin, su bar shi, su gane cewa abin da ake faɗa ba haka ba ne, mana su bar abin nan ɗin da suke kai. Saboda haka haka suka faɗa a junansu, kamar yadda wasu malaman tafsirin suka fassara. Saboda haka akwai malaman kuma da suka ce wannan munafukai ake magana a cikinsu, haka suke, in sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam su imani, in suka ware daban sai su faɗi wata kalmar ta daban. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam labari, ya kuma ƙarfafa labarin da cewa wala ya alamuna.
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Wai su ba su sani ba ne Allah subhanahu wa ta'ala ya san abin da suke asirtawa, sannan kuma ya san abin da suke bayyanawa. Don haka Ko su je su sirri ko kuma su abu a fili, da Allah subhanahu wa ta'ala ya san komai, kamar yadda yake cewa a Suratul Mulk: "Wa asirru qawlakum aw ijharu bi", ku bayyanar da magana ku ko ku asirta ta. Lokacin da kafirai suka ce in za ku yi magana ku dinga yi a sirri, saboda in kuka faɗa a fili Ubangijin Muhammadu zai ba shi labari. Shine Allah ya ce ko ku faɗa a fili ko ku faɗa a ɓoye, to shi Allah ya san abun ma da ba a faɗa ba. Innahu alimun bi zati sudur. Abun ma da ka bari a cikin zuciyarka ka ayyana shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya san abin da yake akwai. Innahu ya'lamul jahra na innahu ya'lamul jahra min alqawli. Allah ya san abin da yake a bayyana, ya kuma san abin da ya zamanto cewa an ɓoye shi. Shi yasa kamar yadda ya zo a kissal Bilqis, wannan matar wacce take da gadon zinare, yadda Alkur'ani bai ce Bilkisu sunanta ba, amma dai haka malaman tafsiri suka faɗa. Kaga lokacin da Alhuda-huda ya zo ya ba wa Annabi Sulaiman labari cewa ya ga wata mace da ita da mutanenta suna bauta wa rana, shine yake cewa Allah yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khaba fis samawati wal ard wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun. Saboda haka Allah ya san abin da yake ɓoye kamar yadda ya san abin da yake a bayyane. Wa inna minhum wa minhum kai.
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
Fawailun.
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Allah ya ce wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba, a cikin su akwai ummiyai. Idan aka ce ummiyi, shine wanda bai iya rubutu ba, bai kuma iya karatu ba. Kalmar ummiyi na kasu ne ga duk wanda aka siffanta shi da shi. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen shi kamala ne, duk da bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, wannan ya zamanto kamala, saboda inda a ce ya iya karatu ya iya rubutu, to da wasu sun ce Alƙur'anin kirkirar sai. Shi yasa Allah yake cewa a Suratul Ankabut: "Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminik." Ai da can baka kasance kana iya karanta littafi ba, wala takhutuhu bi yaminik, baka iya rubuta wani abu da damarka. Idan lartabal mubtilun, da mutanen banza sun yi kokwanto game da littafin da ka zo da shi. To amma kuma kalmar ummi ga ragowar mutane na ƙasa ne, saboda duk mutumin da bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, to rayuwarsa ba za ta samu ci gaba na a zo a gani ba. Saboda haka Allah madaukakin sarki yake cewa a cikin su ahalul kitab akwai waɗanda ma ba sa iya karanta littafi, illa amaniya, kawai ba abin da suka sani sai ƙarya da kuma tatsuniyoyi da suke ji a wajen wasu. Wa inhum illa yadhunnun, kawai shaci faɗi suke yi. Saboda haka fawailun lillazina yaktubuna alkitaba bi aidihim, kwari na azaba. Wailun ana amfani da ita a matsayin kalma ta azaba, kamar yadda wasu malaman tafsirin suke fassarawa. Akwai malaman da suke cewa wailun wani kwari ne a cikin jahannama. Saboda haka Allah yake cewa fawailun lillazina yaktubuna alkitaba bi aidihim, kwarin azaba ya tabbata ga waɗanda ya zamanto cewa suna rubuta littafi da hannunsu, mana su ƙirƙiri wasu ayoyi su ce maganar Allah ce. Thumma yaquluna hadha min indillah, sannan su ce wannan daga Allah yake. Liyashtaru bihi thamanan qalila, dan kawai su dan samu wani abu dan kaɗan na duniya. Fawailul lahum mimma katabat aydihim, tsananin azaba ya tabbata a gare su saboda abin da hannunsu yake rubutawa. Wa wailul lahum mimma yaksibun, sannan tsananin azaba ya tabbata a gare su saboda abin da suka kasance suna samu, wanda ba wani abu ba ne, abu ne ɗan kaɗan wanda bai taka kara ya karya ba. Daga cikin wuce gona da irin suna cewa
وقالوا لن تمسنا النار إلا
Sanan naru, su Yahudawa ma daga cikin abin da yasa suke abin da suka ga dama shine sun kasance suna cewa lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, mu idan ma mun shiga wuta 'yan kwanaki ne kawai za mu ɗan yi mu fito. Kamar yadda wasu malaman tafsirin suke cewa, suna cewa kwanakin da suka bauta wa ɗan maraƙi shi kawai za su yi, sannan a ɗebo mutanen Annabi Muhammad a maye gurbinsu da su. Mana kwana nawa suka yi suna bauta wa ɗan maraƙi? A kwana 40 ko? Wa idh wa'adna Musa 40 laylatan thumma ittakhadhtum al-ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Wa wa'adna Musa 30 laylatan fatamma miqatu rabbih 40 laila. Saboda haka kwanaki 40 ne. Dan haka iya waɗannan kwanaki 40 ɗin iya su kawai za su shiga wuta. Dan haka duk zunubin da suka yi, duk sheƙi ayar da suka yi, to ba wani zama za su yi a wuta ba, kawai za su ɗan zauna ne iya waɗannan kwanakin. Don haka ga zarar wannan kwana 40 ɗin ta fito ta ƙare, shi kenan. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, Abu Huraira yake cewa lokacin da aka buɗe Khaibar, sai ya zamanto cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an ba shi wata akuya wacce a cikin wannan akuyar an yi sammu a ciki, mana an sa poison, an sa guba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa ku tara min Yahudawan da suke nan gurin. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da su, wane ne babanku? Sai suka ce wane ne babanmu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarya kuke yi, wane ne babanku? Saboda haka sai suka ce ka faɗi gaskiya. Sannan kuma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shin za ku faɗa min gaskiya in na tambaye ku wani abu? Sai suka ce eh ya Abul Qasim, saboda in ma mun maka ƙarya to Allah subhanahu wa ta'ala zai bayyana maka ƙaryar da muka yi, kamar yadda muka yi maka ƙarya game da babanmu amma kuma ka gano ta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da su, su wane ne 'yan wuta? Sai suka ce mu za mu ɗan zauna a wuta ɗan lokaci ɗan kaɗan, sannan kuma ku sai kuma ya gurgu da suke so. Wahum ya'lamun, alhali sun san ba gaskiya ba ne. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a suratul Ma'ida, fa bima naqdihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiya yuharrifuna al-kalima an mawadhi'i. Saboda yadda suke warware alƙawararraka, muka la'ance su, muka sanya kuma zukatansu suka zama ƙeƙasassu. Yuharrifuna al-kalima an mawadhi'i, suna canza magana daga asalin gurinta. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufr. Ya kai annabi, waɗanda suke gaggawa zuwa kafirci kada su bakanta maka rai. Allah ya siffanta su a cikin wannan ayar da cewa yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadhi'i, suna canza magana daga inda take. Yaquluna in utitum hadha fakhuzu wa in lam tu'tahu fahdharu. Ba ma iya abin da suke yi ba kenan. Wa idza laqul ladzina amanu.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
Kamar yadda wasu malaman tafsirin suka faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da ya sanya doka cewa ba wanda zai shigo Madina sai wanda yake mumini. Saboda haka sai ya zamanto wasu daga cikin manya-manyan kafirai na Yahudawa sai suka ce idan kun je ku ce ku muminai ne, idan kun dawo kuma sai ku kafirce. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan ayar inda yake cewa wa idza laqul ladina amanu qalu amanna. Idan suka haɗu da waɗanda suka yi imani, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, qalu amanna, sai su ce mun yi imani. Wa idza khala ba'dhum ila ba'd, idan sashin su ya kadaita da sashi, qalu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum li yuhajjukum bihi inda rabbikum, sai su dinga ce musu yanzu me isa kuke gayawa waɗannan sahabban cewa Wannan shine annabin da dama aka ba mu labari a kan shi. Idan kuka yi haka, to za su kafa muku hujja a wajen Ubangijinku. Shine ma'anar li yuhajjukum bi inda rabbikum. Mana idan an je wajen Allah, za su ce da gangan ne kuka ƙi yin imani, kun san shine annabin. Kamar yadda wata ayar a cikin Surata Ali Imran take cewa: wa qala ta'ifatun min ahlil kitabi aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajhan nahari wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Ku yi imani da abin da aka saukarwa da waɗannan mabiya Muhammadin a farkon rana, a ƙarshen rana kuma sai ku kafirci. Wannan ƙila ya sa su ma su bar imanin, su bar shi, su gane cewa abin da ake faɗa ba haka ba ne, mana su bar abin nan ɗin da suke kai. Saboda haka haka suka faɗa a junansu, kamar yadda wasu malaman tafsirin suka fassara. Saboda haka akwai malaman kuma da suka ce wannan munafukai ake magana a cikinsu. Haka suke, in sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam su imani, in suka ware daban sai su faɗi wata kalmar ta daban. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam labari, ya kuma ƙarfafa labarin da cewa wala ya alamuna.
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Wai su ba su sani ba ne Allah subhanahu wa ta'ala ya san abin da suke asirtawa, sannan kuma ya san abin da suke bayyanawa? Don haka ko su je su sirri ko kuma su abu a fili, da Allah subhanahu wa ta'ala ya san komai. Kamar yadda yake cewa a Suratul Mulk: wa asirru qawlakum aw ijharu bi, ku bayyanar da magana ku ko ku asirta ta. Lokacin da kafirai suka ce in za ku yi magana ku dinga yi a sirri, saboda in kuka faɗa a fili Ubangijin Muhammadu zai ba shi labari. Shine Allah ya ce ko ku faɗa a fili ko ku faɗa a ɓoye, to shi Allah ya san abun ma da ba a faɗa ba. Innahu alimun bi zati sudur. Abun ma da ka bari a cikin zuciyarka ka ayyana shi, Allah subhanahu wataala ya san abin da yake akwai. Innahu ya'lamul jahara na innahu ya'lamul jahara min alqawli. Allah ya san abin da yake a bayyana, ya kuma san abin da ya zamanto cewa an ɓoye shi. Shi yasa kamar yadda ya zo a kissal Bilqis, wannan matar wacce take da gadon zinare, yadda Alkur'ani bai ce Bilkisu sunanta ba, amma dai haka malaman tafsiri suka faɗa. Kaga lokacin da Alhuda-huda ya zo ya ba wa Annabi Sulaiman labari cewa ya ga wata mace da ita da mutanenta suna bauta wa rana, shine yake cewa Allah yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khaba'a fis samawati wal ard wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun. Saboda haka Allah ya san abin da yake ɓoye kamar yadda ya san abin da yake a bayyane. Wa inna minhum wa minhum kai.
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
Fawailun.
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا، فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Allah ya ce wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba. A cikin su akwai ummiyai. Idan aka ce ummiyi, shine wanda bai iya rubutu ba, bai kuma iya karatu ba. Kalmar ummiyi na kasu ne ga duk wanda aka siffanta shi da shi. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen shi kamala ne. Duk da bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, wannan ya zamanto kamala, saboda inda a ce ya iya karatu ya iya rubutu, to da wasu sun ce Alƙur'anin kirkirar sai. Shi yasa Allah yake cewa a Suratul Ankabut: wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminik. Ai.
Da can baka kasance kana iya karanta littafi ba, wala takhutuhu bi yamini, baka iya rubuta wani abu da damarka. Idan lartabal mubtilun, da mutanen banza sun yi kokonto game da littafin da ka zo da shi. To amma kuma kalmar ummi ga ragowar mutane na ƙasa ne, saboda duk mutumin da bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, to rayuwarsa ba za ta samu ci gaba na a zo a gani ba. Saboda haka Allah madaukakin sarki yake cewa a cikin su ahalul kitab akwai waɗanda ma ba sa iya karanta littafi, illa amaniya, kawai ba abin da suka sani sai ƙarya da kuma tatsuniyoyi da suke ji a wajen wasu. Wa inhum illa yadhunnun, kawai shaci faɗi suke yi. Saboda haka fawailun lillazina yaktubuna alkitaba bi aidihim, kwari na azaba. Wailun ana amfani da ita a matsayin kalma ta azaba, kamar yadda wasu malaman tafsirin suke fassarawa. Akwai malaman da suke cewa wailun wani kwari ne a cikin jahannama. Saboda haka Allah yake cewa fawailun lillazina yaktubuna alkitaba bi aidihim, kwarin azaba ya tabbata ga waɗanda ya zamanto cewa suna rubuta littafi da hannunsu, mana su ƙirƙiri wasu ayoyi su ce maganar Allah ce. Thumma yaquluna hadha min indillah, sannan su ce wannan daga Allah yake. Liyashtaru bihi thamanan qalila, dan kawai su dan samu wani abu dan kaɗan na duniya. Fawailul lahum mimma katabat aydihim, tsananin azaba ya tabbata a gare su saboda abin da hannunsu yake rubutawa. Wa wailul lahum mimma yaksibun, sannan tsananin azaba ya tabbata a gare su saboda abin da suka kasance suna samu, wanda ba wani abu ba ne, abu ne ɗan kaɗan wanda bai taka kara ya karya ba. Daga cikin wuce gona da irin suna cewa
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
Wa qalu lan tamassana naru, su Yahudawa ma daga cikin abin da yasa suke abin da suka ga dama shine sun kasance suna cewa lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, mu idan ma mun shiga wuta 'yan kwanaki ne kawai za mu dan yi mu fito. Kamar yadda wasu malaman tafsirin suke cewa, suna cewa kwanakin da suka bauta wa ɗan maraƙi shi kawai za su yi, sannan a ɗebo mutanen Annabi Muhammad a maye gurbin su da su. Mana kwana nawa suka yi suna bauta wa ɗan maraƙi? A kwana 40 ko? Wa idh wa'adna Musa 40 laylatan thumma ittakhadhtum al-ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Wa wa'adna Musa 30 laylatan fatamma miqatu rabbih 40 laila. Saboda haka kwanaki 40 ne. Dan haka iya waɗannan kwanaki 40 ɗin iyarsu kawai za su shiga wuta. Dan haka duk zunubin da suka yi, duk sheƙe ayar da suka yi, to ba wani zama za su yi a wuta ba, kawai za su ɗan zauna ne iya waɗannan kwanakin. Don haka ga zarar wannan kwana 40 ɗin ta fito ta ƙare, shi kenan. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, Abu Huraira yake cewa lokacin da aka buɗe Khaibar, sai ya zamanto cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an ba shi wata akuya wacce a cikin wannan akuyar an yi sammu a ciki, mana an sa poison, an sa guba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa ku tara min Yahudawan da suke nan gurin. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da su, wane ne babanku? Sai suka ce wane ne babanmu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarya kuke yi, wane ne babanku? Saboda haka sai suka ce ka faɗi gaskiya. Sannan kuma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shin za ku faɗa min gaskiya in na tambaye ku wani abu? Sai suka ce eh ya Abul Qasim, saboda in ma mun maka ƙarya to Allah subhanahu wataala zai bayyana maka ƙaryar da muka yi, kamar yadda muka yi maka ƙarya game da babanmu amma kuma ka gano ta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da su, su wane ne 'yan wuta? Sai suka ce mu za mu ɗan zauna a wuta ɗan lokaci ɗan kaɗan, sannan kuma ku sai kuma ya gurgu da suke so. Wahum ya'lamun, alhali sun san ba gaskiya ba ne. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa a suratul Ma'ida, fa bima naqdihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiya yuharrifuna al-kalima An mawadhi'i, saboda yadda suke warware alƙawararraka muka la'ance su, muka sanya kuma zukatansu suka zama ƙeƙasassu. Yuharrifuna al-kalima an mawadhi'i, suna canza magana daga asalin gurinta. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufr. Ya kai annabi, waɗanda suke gaggawa zuwa kafirci kada su bakanta maka rai. Allah ya siffanta su a cikin wannan ayar da cewa yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadhi'i, suna canza magana daga inda take. Yaquluna in utitum hadha fakhuzu wa in lam tu'tahu fahdharu. Ba ma iya abin da suke yi ba kenan. Wa idza laqul ladzina amanu.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
Kamar yadda wasu malaman tafsirin suka faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da ya sanya doka cewa ba wanda zai shigo Madina sai wanda yake mumini. Saboda haka sai ya zamanto wasu daga cikin manya-manyan kafirai na Yahudawa sai suka ce idan kun je ku ce ku muminai ne, idan kun dawo kuma sai ku kafirce. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan ayar inda yake cewa wa idza laqul ladina amanu qalu amanna. Idan suka haɗu da waɗanda suka yi imani, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, qalu amanna, sai su ce mun yi imani. Wa idza khala ba'dhum ila ba'd, idan sashin su ya kadaita da sashi, qalu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum li yuhajjukum bihi inda rabbikum, sai su dinga ce musu yanzu me isa kuke gayawa waɗannan sahabban cewa wannan shine annabin da dama aka ba mu labari a kan shi? Idan kuka yi haka to za su kafa muku hujja a wajen Ubangijinku. Shine ma'anar li yuhajjukum bi inda rabbikum. Ma'ana idan an je wajen Allah za su ce da gangan ne kuka ƙi yin imani, kun san shine annabin. Kamar yadda wata ayar a cikin Surata Ali Imran take cewa wa qala ta'ifatun min ahlil kitabi aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajhan nahari wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Ku yi imani da abin da aka saukarwa da waɗannan mabiya Muhammadin a farkon rana, a ƙarshen rana kuma sai ku kafirci. Wannan ƙila ya sa su ma su bar imanin, su bar shi, su gane cewa abin da ake faɗa ba haka ba ne, mana su bar abin nan ɗin da suke kai. Saboda haka haka suka faɗa a junansu, kamar yadda wasu malaman tafsirin suka fassara. Saboda haka akwai malaman kuma da suka ce wannan munafukai ake magana a cikinsu, haka suke, in sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam su imani, in suka ware daban sai su faɗi wata kalmar ta daban. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam labari, ya kuma ƙarfafa labarin da cewa wala ya alamuna.
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Wai su ba su sani ba ne Allah subhanahu wa ta'ala ya san abin da suke asirtawa, sannan kuma ya san abin da suke bayyanawa. Don haka ko su je su sirri ko kuma su abu a fili, da Allah subhanahu wa ta'ala ya san komai. Kamar yadda yake cewa a Suratul Mulk, wa asirru qawlakum aw ijharu bi, ku bayyanar da magana ku ko ku asirta ta. Lokacin da kafirai suka ce in za ku yi magana ku dinga yi a sirri, saboda in kuka faɗa a fili Ubangijin Muhammadu zai ba shi labari. Shine Allah ya ce ko ku faɗa a fili ko ku faɗa a ɓoye, to shi Allah ya san abun ma da ba a faɗa ba. Innahu alimun bi zati sudur. Abun ma da ka bari a cikin zuciyarka ka ayyana shi, Allah subhanahu wataala ya san abin da yake akwai. Innahu ya'lamul jahra na innahu ya'lamul jahra min alqawli.
Ya san abin da yake a bayyana, ya kuma san abin da ya zamanto cewa an ɓoye shi. Shi yasa kamar yadda ya zo a ƙissal Bilqis, wannan matar wacce take da gadon zinare, yadda Alkur'ani bai ce Bilkisu sunanta ba, amma dai haka malaman tafsiri suka faɗa. Kaga lokacin da Alhuda-huda ya zo ya ba wa Annabi Sulaiman labari cewa ya ga wata mace da ita da mutanenta suna bauta wa rana, shine yake cewa Allah yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khaba'a fis samawati wal ard wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun. Saboda haka Allah ya san abin da yake ɓoye kamar yadda ya san abin da yake a bayyane. Wa inna minhum wa minhum kai.
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
Fawailun.
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Allah ya ce wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba, a cikin su akwai ummiyai. Idan aka ce ummiyi, shine wanda bai iya rubutu ba, bai kuma iya karatu ba. Kalmar ummiyi na kasu ne ga duk wanda aka siffanta shi da shi. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen shi kamala ne, duk da bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, wannan ya zamanto kamala, saboda inda a ce ya iya karatu ya iya rubutu, to da wasu sun ce Alƙur'anin kirkirar sai. Shi yasa Allah yake cewa a Suratul Ankabut: wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminik. Ai da can baka kasance kana iya karanta littafi ba, wala takhutuhu bi yaminik, baka iya rubuta wani abu da damarka. Idan lartabal mubtilun, da mutanen banza sun yi kokwanto game da littafin da ka zo da shi. To amma kuma kalmar ummi ga ragowar mutane na ƙasa ne, saboda duk mutumin da bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, to rayuwarsa ba za ta samu ci gaba na a zo a gani ba. Saboda haka Allah madaukakin sarki yake cewa a cikin su ahalul kitab akwai waɗanda ma ba sa iya karanta littafi, illa amaniya, kawai ba abin da suka sani sai ƙarya da kuma tatsuniyoyi da suke ji a wajen wasu. Wa inhum illa yadhunnun, kawai shaci faɗi suke yi. Saboda haka fawailun lillazina yaktubuna alkitaba bi aidihim, kwari na azaba. Wailun ana amfani da ita a matsayin kalma ta azaba, kamar yadda wasu malaman tafsirin suke fassarawa. Akwai malaman da suke cewa wailun wani kwari ne a cikin jahannama. Saboda haka Allah yake cewa fawailun lillazina yaktubuna alkitaba bi aidihim, kwarin azaba ya tabbata ga waɗanda ya zamanto cewa suna rubuta littafi da hannunsu, mana su ƙirƙiri wasu ayoyi su ce maganar Allah ce. Thumma yaquluna hadha min indillah, sannan su ce wannan daga Allah yake. Liyashtaru bihi thamanan qalila, dan kawai su dan samu wani abu dan kaɗan na duniya. Fawailul lahum mimma katabat aydihim, tsananin azaba ya tabbata a gare su saboda abin da hannunsu yake rubutawa. Wa wailul lahum mimma yaksibun, sannan tsananin azaba ya tabbata a gare su saboda abin da suka kasance suna samu, wanda ba wani abu ba ne, abu ne ɗan kaɗan wanda bai taka kara ya karya ba. Daga cikin wuce gona da irin suna cewa
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
Wa qalu lan tamassana naru, su Yahudawa ma daga cikin abin da yasa suke abin da suka ga dama shine sun kasance suna cewa lan.